Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmi, ni mai magana sunana Nura Abubakar 'Yar Aduwa a Salafi, limamin masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Makera Estate bisa hanyar Daura, kuma ciyaman na ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure mai suna Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation, Katsina. A wannan fitowa, 'yan uwa musulmi, ina amfani da wannan dama da muke cikin watan Muharram, wata na farko a kalanda ta addinin Musulunci, hijira tana 1444. Ina so in yi amfani da wannan dama in tunatar da mu game da wani azumi mai falala, shine azumin Tasu'a da Ashura. Farko, 'yan uwana musulmi, wannan wata da muke ciki na Muharram wata ne wanda yake mai alfarma, yana cikin watanni masu alfarma, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa cewa wato inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah Ta'ala ya ce lalle lissafin watanni a wurinsa guda 12 ne tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Kuma a cikin wannan guda 12 akwai guda huɗu masu alfarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana watanni guda hudun nan, uku a jere, ɗaya kuma a ware. Wanda suke jere shine watan Zulƙa'ada, watan Zulhijja, watan Muharram. To wannan watanni uku jere watanni ne masu alfarma. Sai guda ɗaya can shi kaɗai, watan bakwai, shine watan Rajab. Watan Rajab shi ma na cin watanni masu alfarma. To wannan su ne watanni guda huɗu masu alfarma: watan Zulƙa'ada, watan Zulhijja, watan Muharram, sai na huɗu watan Rajab. To wannan wata da muke ciki na Muharram yana daga cikin falalarsa, yana cikin watannin Allah masu alfarma. Yana cikin falalar shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiran shi cewa watan Allah, yana ce mai shaharullahil Muharram, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito. Har ya zo a hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari, ya ce wato afdalu siyam ba'da Ramadan shaharullahil Muharram, wato azumi mafi falala banda azumin Ramadana shine yin azumi cikin watan Allah mai suna Al-Muharram. Mafificiyar sallah bayan dukkan sallolin farilla ita ce ƙiyamun laili. Wannan hadisi da cikin Bukhari ya bayyana mana cewa wannan wata wata ne mai alfarma, kuma wata ne wanda Annabi ya ce mashi shaharullah, watan Allah. Sannan kuma yana cikin falalarsa, in ban da Ramadana babu wani azumi mai falala irin azumi cikin wannan watan na Almuharram. To wannan ya sanya wannan wata ke da daraja gare mu, mu al'umman musulmi, mu darata shi, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku sake ku zalunci kawunan ku a cikin wannan wata. Mu kame daga sabo, mu tsare bakunanmu, mu tsare idanunmu, mu tsare zukatanmu, mu tsare dukkan gabanmu daga aikin ɓanna, musamman cikin wannan wata mai alfarma. Abin da ya shahi kuma azumin Tasu'a da Ashura, ranar 9 ga wannan wata da kuma ranar 10 ga wannan wata, hadisai ne ingantattu a cikin Bukhari da Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wanda duk yi azumin Ashura, Allah zai kankare mai zunubin shekara guda. Ma'ana, in mutum ya azumci ranar 10 ga wata, Na wannan watan Muharram, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai kankare mai zunubin shekara guda cir. To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya tadda 'yan Madina na azumin Ashura, shi ma ya ci gaba da azumin Ashura. Ana ta yi, ana ta yi, sai ya ga Yahudawa na mutan garin Madina su ma suna azumin Ashura ranar 10. Sai ya tambaye su, me yasa kuke wannan azumi kuma? Sai suka ce saboda rana ce wadda Allah ya tseratar da Annabi Musa daga hannun Fir'auna, ya halakar da Fir'auna cikin wannan teku na Misra. To shi yasa su Yahudawa suka ce sai muke godiya ga Allah, muke azumi din ranar Ashura don godiya ga Allah ya tseratar da annabinmu Annabi Musa, ya halakar da maƙiyin Allah Fir'auna. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na hannu a haƙƙu bi Musa minku. Aiko mu musulmi mun fi ku cancanta da kusanci da alaƙa da Annabi Musa, domin mu ne 'yan uwan shi musulmi, ku ko Yahudawa kun kafirce mu Allah. Sai manzon Allah ya ci gaba da azumin Ashura, kuma ya ci gaba da umarnin musulmi su dinga azumin Ashura. Ana nan ana yi, sai ma'aikin Allah yake so mu bambanta mu da Yahudawa. Sai ya ce, la'in ishtul qabila la'asumanna tasi'a wal ashara. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya raya ni baɗi, to zan yi azumin ranar 9 da ranar 10. Me ya sanya? Dan mu bambanta da Yahudawa. Su Yahudawa suna azumi ne ranar 10 kaɗai. Mu ma da muna azumin ranar 10 kaɗai Ashura. To sai ma'aikin Allah ya ce mu ƙara da na 9, sai mi ran 9 ran 10, ran Tasu'a da ran Ashura. In kai haka shine mafi kamala, ranar 9 ranar 10. Idan mutum bai sami iko ba, guda ɗaya kawai zai iya, to abin da ya kamata ya yi, ya yi ranar Ashura kaɗai, saboda shi ne mai ƙarfi. Wancan guda ɗayan ranar 9 an gama da shi ne don a bambanta da Yahudawa. A wannan wuri zan so in yi amfani da wannan dama in bayyana mana gaskiyar lamari na tarihin musulunci dangane da wannan rana ta Ashura. Akwai waɗanda suke maida ta ranar bikin cika ciki, to su ake ce ma Nasibawa. Akwai kuma waɗanda suke maida wannan rana ta Ashura ranar tsine ma bayan Allah, da zagin mumunai, da zagin sahabbai, da zagin manyan bayan Allah. To ita wannan kuma, ita wannan wato ita wannan ita ce rana ta Ashura da suka maida ta wato ranar la'antar bayan Allah. To su ma wa'annan maƙiya addinin musulunci ne, maƙiya sahabbai ne, maƙiya dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sana akwai na uku, su ne wa'anda suke yin abin da annabi ya kaɗai, shi ne azumin Ashura. Wa'anda suke yin bikin cika ciki, wanda ya karanci Hausa, musamman wanda ya wuce secondary school ya je kwaleji ko jami'a, ya yi digiri a Hausa literature, to zai samu bayanai game da bukukuwan gargajiya na Hausawa wanda an ɗora masu shine kan jahilci, shine bikin cika ciki. Wai ranar Ashura, wai abin da ake so wai mutum ya cika cikin shi da abinci, ya ci abinci da yawa, ya sha abin sha da yawa, a yi sanwa baje-baje kamar ranar biki, kuma wai a yalwata ma iyali. Har aka ruwaito hadisai raɓaɓɓu na ƙarya, aka ce wai duk wanda bai cika cikin shi da abinci baran Ashura, wai Allah zai cika mai da wuta. Wai wanda ya tsuke ma iyali ranar Ashura, shi ma Allah zai tsuke mashi. Wa'annan mutane maƙiya Ahlul Baiti ne, maƙiya sahabbai ne, maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun ba daidai ba ne. Ran Ashura ba ranar biki ba ne na cika ciki. 'Yan na biyun kuma wa'anda suka mai da ranar Ashura ranar la'anta, ranar tsinuwa, ranar zagin waliyai, ranar zagin shehunnai, ranar zagin manyan bayan Allah, sahabbai da matan manzo. Wai dalili a tarihi Ran Ashura ya kama wani ɗaya daga cikin bayin Allah, Ahlul Baiti, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mashi yadda, Alhusaini, Allah ya mai wa'adi a ranar Ashura. Makiya Allah suka kashe shi a wannan rana. To wannan abin da ya faru a tarihi, sai suka mai da ranar ranar kuka, ranar makoki, ranar tsine-tsine, ranar la'antar sahabbai da bayan Allah da mumunai da matan manzo. A wani dalili? Haka annabi ya koya? Manzon Allah bai koya wannan ba. Duk mutane na gari, su Imamu Malik, su Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i, ba mutumin da ke aikata wannan. Manyan bayan Allah su Shehu Usman bin Fodiyo, su Abdullahi Gwandu, su Muhammadu Bello, manyan bayan Allah da muka taso muka gani a tarihi, ba a taɓa samun wanda ya mai da wannan rana ranar tsinuwa, ranar makoki ba. An kashe annabawa da yawa a duniya, manzon Allah bai mai da ranar mutuwarsa ran kuka ba. An kashe wa manzon Allah Hamza, ɗaya cikin Ahlul Baiti, manzon Allah bai mai da ranar mutuwar shi ran kuka ba. An kashe Ja'afar bin Abi Talib, ɗan uwan Aliyu bin Abi Talib, amma manzon Allah bai mai da wannan rana ranar makoki ba. Wannan sai ya nuna mai da ranar mutuwar wani ranar kuka da tsinuwa da la'antar bayan Allah baya cikin karantarwa addinin musulunci. Na uku su ne waɗanda suke riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar Ashura mai annabi ya yi? Azumin Ashura. Su ma me za su yi? Irin na annabi, azumin Ashura. To wannan shine sunna. Da haka a musulunci babu mai da ranar Ashura ranar bikin cika ciki, wannan bata ne, bid'a ne. Haka kuma a musulunci babu mai da ranar Ashura yawon zanga-zanga, yawon kuka, zaman makoki, tsinewa bayan Allah, la'antar sahabbai, la'antar magabata. Wannan ba addinin musulunci ba ne ba. Menene addinin musulunci? Abinda annabi ya yi shine a yi azumin Ashura da azumin Tasu'a, shine sunna, shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alƙur'ani mai tsarki yana cike da bayyana mana cewa abu annabi, in an bi shi za a shiryu, kamar inda Allah ta'ala ke cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun yi biyayya ga manzon Allah za ku zamo shiryayyu. Da inda Allah ta'ala ke cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya kawo maku to ku riƙe shi, abin da duk ya hana ku ku hane shi. Da haka ya ku bayan Allah, al'ummar duniya baki ɗaya, ina mana wasiya, ina mana nasiha da ni mu ji tsoron Allah, mai riko da karantarwar manzon Allah, kamar da Allah ta'ala ya ce walaqad wasaina allazina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce na yi wasiya ga waɗanda ke kahinku da ku kanku, ku ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mai riko da sunna, mu aje gargajiya, mu aje bid'a, mu karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da fatan za a tsare a yi azumin Tasu'a da Ashura, shine abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ya shiryar da mu, ya azama kan turba ta daidai. Waɗanda suka bauɗe, Allah ta'ala ya shiryar da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.